Baya ta farko algaba ta malam dangane da karatun Alkur'ani da ake so da yawaita sadaka da zikiri a cikin azumi. Ce to mu teloli a cikin dararen azumi kwanan ɗinki ake yi, watakila ma a ta sa waƙoƙi haka saboda ɗinkin ya fi sauri, wasu kuma suna ta salloli. To amma watakila muna burin ya zama an cika alkawari ne, to ko kuma dai akwai wata hanya da za a bamu wanda za mu abu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai ina ga a Sheikh Abdullah ibn Fodi ta gamo da wallahi bi rahmatihi a littafinsa Diya'u Ulumuddin ya karkasa a rayuwar mutane da yadda ya kamata ta zama. Mai sana'a akwai tsarinsa, ba ce aka yi zauna ya ta zikiri ta salloli ba, can da sana'a yake, wannan sana'ar so yake ya ci da kansa da halak, yana so ya ci da iyalinsa da halak, sannan yana so ya ba da gudunmawarsa ta farilla kifaya ga al'ummar musulmi, don ba a ce kowa sai ya zama tela ba. In ya zo yana tela farilla kifaya yake bara, wata ibada yake ta musamman, wanda idan babu musulmi a ciki dole sai dai musulmi su buƙaci wanda ba musulmi ba su musu, al'ummar musulmi gaba ɗaya ta haɗu cikin zunubi. To ka ɗauke mata zunubi da wannan da kake yi. So da kana da abu uku kenan. Sannan akwai alkawari da ka yi, wanda anan za ka zama wakilin musulunci, ka ba da shaida a musulunci cewa musulunci ya tarbiyyanci 'ya'yan cikinsa da akhlaq, in sun faɗa za su cika, iza ahadu awfu wa in aqadu shaddu. Saboda ka kai alkawari ka cika, da ka za ka mai da hankali a wajen yin aikin domin a cika alkawari. In an cika alkawarin nan, yara na gida ƙanana ranar sallah su fito suna munna. In ba a cika alkawari ba, a zo ranar sallah rasi ta koke-koke. To kaga wannan abin da kake yi shi ma an za ka cika alkawari ibada ce. Saboda ka a nan in ka ajiye ka tafi doguwar sallah, to anan kuma ƙarshe sai ka yi laifi, domin wancan shine wajibi a kanka, ba za ka bari ka tafi wancan ba. Wa'anda ba su da irin wannan su je su yi wannan, kai kuma ka je kai wannan. Sannan maganar zikiri da aka ce an ta mota wani sanuka raɗabin bi zikirin lahi, ai kana yin ɗinkin kana astaghfirullah astaghfirullah, kana yi kana subhanallah subhanallah, kana yi kana la ilaha illallah la ilaha, sai ka yi sai ka yi adadi mai yawan da wataƙila wani in ya zauna shi ma ba zai iya haka ma ba ma ibada yake ba. Saboda a musulunci ibada ba ta da nauyi, kana cikin yin wa'annan duk a mazaunin ibada saboda da manufa kake. Sannan kuma wannan lafazin da kake na harshe na ambatan Allah zai yiwu. Wani kuma kana hakan zaka dinga tilawa Qur'ani kana yi, wannan shine. Amma magana sai an sa kaɗe-kaɗe, wannan zamananci ne. Amma dai a yi wani abu da zai zama kiɗa ko ai waƙa kai, wannan zuciya ɗan adam takan so haka, yana yi yana ambatan wani abu sai ya dinga samun ƙarfin gwiwa. Saboda an ga Annabi alaihi salatu wasallam sahabbansa da suna ginin masallaci, ai an ga suna yin wannan lokacin da suke Ahzab, suna haƙa rami, suna yi wallahi laulallahu ma sallaina wa ma tasaddaqana wala amanna fa anzilan sakinatan alaina wa sabbitil aqdama illa qina. Can kuma sai ginin masallaci suna Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah farhamil ansara wal muhajira. Haka suke ta yi, wata rayuwa sai ta lahira. Allah ka ji kan mutanen Madina, Allah ka ji kan masu hijira. Kuma da lafazin waƙa suke. Ko nan ƙasar ai lokacin lautai ba ruwa, ana faman wahala, in an tashi ɗiban ruwa da karɓi ake sawa, sai a sa a ɗaura wata karkari igiya, in an zira abin ana dukan ta karkarin yana tafiya. Sai gugan mai ƙarfi ne mai ɗauko ruwa da ya mutum ɗaya ba zai iya ja shi ba. Sai ga an taru, in wannan ya ja ana ja, da me suke, da lawanzan na suke ana ja, ana lawanzan na hazal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian khashi'an mutasaddian, ana da haka ake jan gugan. To ai kaga sun yi abin da zai karfa musu ga, amma kuma sunan Allah suka faɗa. In wannan ya ja sai ya jefa wancan, shi ma yana ana khashi'an mutasaddian khashi'an mutasaddian khashi'an mutasaddian, da haka suke yi. To mutane yanzu ko duk tunaninsu na turawa ne mafi yawa, shi yasa ba sa tunanin wani abu da ya shafe su. Musulunci na da hadararsa mai zaman kanta, duk ci gaban da kake so akwai a cikinsa. In ka bi shi zaka samu abin da kake buƙata. Wannan kaɗai shi zan wa gyara na magana sai sun sa kiɗa.
Sannan lokacin da ake sa kiɗan, waɗansu a wani gurin suna can suna lazimi, wani yana karanta wani abu a jere ike, in kana yi tilawa ike za ka dinga sa masa wato hargitsi da wato rikita shi, yana sallah kana jefa masa wannan. To a nan gurin ko sai kai cuta. In ka cuci musulmi kuma bigairi maktasabu faqad tamalu buhtanan wa isman mubina, sai mu ce samu zunubi. In kiyama tashi sai a dora masa kazuwa wadda in ya soma susa sai ya taɓo ƙashi. Sai Allah ce a tambaye shi yana jin wuya, ya ce waya ai ba ma a magana. Sai Allah ce ya tuna lokacin da ya dinga cutar musulmi, wannan ita ake sakawa a yau. Saboda haka duk abin da za a wayi gari ka cutatar da makocinka ko wani wanda yake hulɗa da kai, to ka kiyaye ta. Allah baya barin wannan abun ya wuce, kiyama sai ya kawo mutum ya masa abu. Wannan su samu wani abu da za su yi, amma ba wannan ba. In kuma za su yi, in zana da wanda suna da sound proof, in suka saka suka rufe ba wanda zai ji daga waje. Wannan kamar da ƙasar Turkiya suke yi, sun yadda ka saka kiɗa ka ƙure shi, amma sai ka sa sound proof a ɗakin da kake, kai kaɗai za ka ji, na bakin ƙofa amma ba zai ji ba, kai ka jawo, amma ba za ka taɓa wani ba. Su ko injin niƙa irin wannan ba sa yadda a sa mai ƙarfi, sai dai mai ƙara kaɗan, saboda kan maƙocinka ya cutu, ko da kula da haƙƙin mutane. Wannan kawai shi zan faɗa. Ya kamata da a kiyaye ibada kuke teloli, amma ku kiyaye ɗinki wanda ya saba wa Allah. Duk ɗinkin da za ku yi mata su fito da yayi wanda za a saba wa Allah da shi, to in ka yi ka tabbatar gobe kiyama kai ne farkon wanda Allah zai fara tsayarwa. Kuma ka ci amana ta sana'ar da Allah ya koya baka, ka koya, ya baka kwakwalo da ta koya, ya halicci hannayen da su kake iya yanyankawa kai komai, da lokacin da ya baka da zaman lafiya. Wa'yansu irinka suna can a gurin yaƙi, an fatattaka su, sun tarwatse, ba sa cikin iyali, ba sa cikin jama'a. Kai bai jarrabe ka da ba, kuma sai kai masa abin da baya so, kai abin da zai saba masa. To in kai haka ka ci amanar sana'ar, ka ci amanar hannu, ka ci amanar ƙwaƙwalwa, ka ci amanar wanda ya koya maka sana'ar shi ma, don bai koya maka kai haka ba. Ya kamata mutane su shiga cikin ta'awun alal birri wat taqwa wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Tarawihi da yawa mata sukan je masallaci su ma a sallar isha a yi da su, kuma a yi tarawihi da su. Ce to idan ya hana iyalinsa ya zama shi zai yi da su a cikin gida, ya yi daidai ko dai wannan sunna ce? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wato shi musulunci akwai dai wani abu da na fahimta a yanzu, cewa karatunmu na yau ba mu fiye ƙoƙarin alaƙanta rayuwarmu da karatu ba. Karatu na ɓangare, rayuwarmu tana ɓangare. Shi kwa karatu musulunci yana da hadara. In an ce hadara shine civilization, wato wayewa da ci gaba. Musulunci ya zo da shi civilization ɗin musulunci farko shine tauhidi, Allah ɗaya, komai a kansa za ka ɗora. To in aka aje wannan abu ya ɓaci. Saboda haka ibada da aka shimfiɗa ta yin asham, ku karanta duk littafai za ku ji sun ce ba don kada masallaci ya tozalta ba da an daina yin ta masallaci, a gida za a dinga yi saboda muhimmancin yin nafila a gida. Sannan in ba za a yi ta a gidan ba, kada masallaci to zalta a cikin Ramadan, to da za a tayo sai an raba kamar ma'aikata da ake na kamfani ko na gwamnati, akwai aikin dare, akwai aikin safe. To sai an raba wawa kwana uku su wane su za su dinga yi a masallaci, su wane kuwa zauna a gidan yi, kwana uku kuma su wane su koma masallaci, su wane su koma gidansu. Da mutane sun san muhimmancin da yake cikin sallar dare, sallar nafila a gida, to da haka za a yi. Amma wancan saboda kan masallaci to zalta ake zuwa. Ɗaya kenan. Na biyu, ita mace koyaushe take cikin ɗakinta to ta fi kusa da yardar Allah fiye da in ta yi waje. Ummu Humaidin radiyallahu anha malama ce faqihiya a cikin sabon Annabi alaihi salam mata. Ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce ya Rasulullahi, ina munna, ina farin ciki, ina son in dinga zuwa masallacin ka ne sallah. Sai Sai ce Ummu Humaidin, sallah a masallaci na a bayana alheri ne mai tarin yawa, amma ina shaida miki ke sallah a cikin ƙuryar ɗakinki tafi ke sallah a tsakar ɗaki. Ke sallah a tsakiyar ɗakinki tafi ki zo falonki ke sallah. In kike sallah a tsakar gidanki tafi kike sallah a falonki tafi ki zo tsakar gidanki ke sallah. Sannan sallah a tsakar gidanki tafi ki zo masallacin unguwarku ki sallah. Ki sallah a masallacin unguwarku tafi ki zo masallaci na ki sallah. Saboda koyaushe take cikin gidanta tafi kusa da yardar Allah, tana fita ne tana ƙara rasa yardar Allah. Saboda yanayin zamanin ma ya zo sai ba a neman abin da shari'a ta zo da shi ka alakanta rayuwa, kawai abin da rai yake so ya zama yayin gari shi kenan. Shi ko shedan alƙawari ya ce la'attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa, duk abin da ka dora su a cikin kashi 10 sai na samu kashi 9 da 99, wataƙila ɗigo ɗaya za a yi samu, za a yi sa'a ya zama naka. San zuciya ne zai sa shiga ciki kura. Ya kamata mutane su lura da wannan, a daina barin abu ya zama yayin gari. Ba a ce an hana mata zuwa sallah ba, amma ko zamanin sahabbai ruwanullahi alaihim ba su fiye son mata su tafi sallah masallaci ba. Amma tun da annabi alaihi ce la tamnu ima Allahi masajidallahi, sai su gyare, sai su shiru. Sina Umar radiyallahu anhu in matarsa ta ce za ta, sai ya shiru. Ce in dai baka ce kan na je ba sai na je. Shi kuma tun da annabi alaihi ya faɗi waccan kalma ba zai ce kake je ba, sai ya shiru. Ita kuma za ta tafi ba sai ya ce a je, shi ko sai ya shiru ya ki magana, so da baya son ta je. Suna na Aisha radiyallahu anha ta ce da manzo Allah sama yana da rai ya ga abin da mata suka haifar wajen zuwa masallaci da sai ya hana su. Tun sahabban annabi su waje suka zauna da annabi suna da rai suke habba kabba da zuwan mata masallaci. Ina jin Az-Zubair ne ai ya taɓa yau Asma'u haka ai. Da ta zo sai je wata shiga burtu ya kuye, da ta zo sai kai mata wawura, sai ta koma gida a guje jiki na sai haka zamani ya lalace, mata aure ake nema kai wa farmaki. Shikenan shi yayi to da aka da gida ya sallace ba za a masallaci ba ne sai ta shiru, ba za a masallaci sai ta shiru, kai an haƙura dai. To shikenan. To wannan dan kattaje, saboda haka ai hattara da wannan abun, musamman wanda ake fita da asuba. A tafi aje a kai sai wajen asuba, samartaka tana shiga da samari da 'yan mata, har ana haɗuwa a nan ana yau ban ganka ba, yau ban ganki ba. To ina magana a cikin wannan? Ai hattara da wa'annan abubuwan domin kada shaidan ya shiga ya samu nasarar da a zahiri za a ga ibada ake, amma an sauka daga kan tafarki. Sai an zo ranar biyan sai a samu badalahu minallahi ma lam yakunu yahtasibuna, wata ga abin da bai zama ba. Ko za a yi shi a tsari, a yi bisa tsari, a ware wa mata wurinsu lokacin za su tafi, akwai kiyayewa, akwai tsaro, akwai kula, akwai kamun kai. Domin ita mace in za ta fita a ka'idar shari'a sai da dalili. To in ta samu wannan dalilin, to a ka'ida kuma sai da ladabi. Shi kuma shi Annabi Musa alaihi salamu ya samu ya gani lokacin da je Madiyana, yana zuwa ya tadda 'yan mata biyu a gurin ruwa, ban ruwa a rijiya. Yana ganin su sai ga bakon abu, sai ce ma haɗu kuma me ya same ku 'yan mata na gan ku a nan bakon abu, mata cikin maza. Da suka tashi sai da suka fara gaya masa ladabin da suke kiyayewa kafin su gaya masa dalili. Sai ce la nasqi hatta yasdira ri'a, ba ma ba dabbobin mu ruwa sai duk kowa ya gama ya tafi ba ma kuɗi da maza. Sannan wannan ne yafi damun sa dama. Sai suka gama wanke wannan, sannan suka ce wa abuna shehun kabir, kuma ga dalilin fitar babanmu tsoho ne ba shi da ɗa namiji, ƙarfinsa ya ƙare. Qur'ani ya ajiye mana komai, mu muna da hadara mai zaman kanta wadda bala sharqiyatin wala garbiya, ya kadu zaitu hayu di'u walau lan tamsasu nar. Wannan shi ake kulawa. Sannan kuma sallar farilla ita ce sama da kowace sallah. Da yawa da azumi mutane sukan fita a je a yi tahajjud, in an gama kuma zo su kama bacci su ki tashi su sallar asuba, sai rana ta hudo wajen ƙarfe 9 a ce ai je ai mun daɗe a wajen tahajjud. Ba a haka. Saboda ita sallar farilla in zaka kwatanta ta da sallar nafila, zaka kwatanta ta ne kamar da faɗin birnin Kano. A ce tun daga gidan na mata Har abin da ya kai Rimin Gata, tun daga mil 9 abin da ya kai ɗan gwauro, duk baki ɗayan nan shine Kano. To ka sa ka tafila ka rushe su kaf, sai ka gina ɗaki ɗaya. Shine wannan tahajjud ɗin akan sallar farilla. Sai farilla ta tsaya sannan ake kula da nafila. To in an yi wannan shine za a shiga cikin ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. In ka kiya wannan kai wannan sai ka sami yardar Allah ya soka. A lokacin ne in ka roƙe shi zai amsa, an ka nemi tsari zai tsare komai sai ya maka subhanahu wataala. To wannan nake son a ƙoƙari a kiya, musamman malamai su zama sun saita mutane, kar su bar mutane akan yanda ransu yake so, sai abin da shari'a take so za a ɗora su su tafi akan ladabi na shari'a. Shine za mu samu duk abin da ake buƙata na duniya da lahira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. Wa alifin wa sadin shine khawas, kuma khawasul khawas shine wannan da wannan, khas bil kha'il mu'jama. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya magana ne akan ran nan an ce gaba ba ta da kyau, ba a yin ta ta wuce kwana uku, tsawon kwana uku ma makaruhi ne. Ya ce to idan mutum ya zama ba shi da abin yi sai ya ɓata bayan Allah salihai su yake ta yi, a ƙaurace masa wannan, sai ce sai a ƙaurace masa wannan wajibi ne ma. Ya yi mutumin da yake wato gaba da ake nufi wacce kai taka ta kanka, amma salahar kanka kurin ka shiga gaba, amma a cikin sha'anin Allah wanda ya saba wa Allah subhanahu wataala yake abin da Allah baya so ayi, ya jibu hijranuhu ne, wajibi ne sai ka ƙaurace masa. In mutum bai ƙaurace wa mai wannan ba, shi ma ya zama fasiki, sai dai bi darura. In akwai larura ne zaka zauna da shi, bayan da zaka yi garan fakka ga tasa a gurin sana'a, dole ka ji magana na sai ji taka, to wannan bayan da zaka yi masa. Ko kun shiga motar haya daga wata unguwa za ko wata unguwa, ko daga wani gari zuwa wani gari, ya kaga halinsa haka yake, sai ka iya haƙuri da shi zuwa lokacin da saukarka za ta zo, shi ma saukar ta zo. Amma ka waye gari nan ne gurin hirarka ku zauna da shi, ko da gurin ka ne kaga yana haka, to sai ka daina. In ka ki dainawa to shikenan. Shi yasa Annabi alaihi salam lokacin da yake ba da labari a kishin gida yake, alaihi yana kishin gide alaihi salam, sai ya ce Banu Isra'ila idan mutum ya saba wa Allah yana abin da ba daidai ba, sai mutum ya gaya masa cewa na bari abin da ya saba wa Allah ka daina, amma sai ya ƙi dainawa. A lokacin da bai daina ɗin ba, su wanda suka hana shi, idan lokacin shan wani abin da suka saba sha, kama a ce shayi ko fura ko kunu, lokacin sai zo su zauna su sha tare. In lokacin cin abinci sai su zo su ci abinci tare. In lokacin hira'i sai su zo su zauna. Annabi alaihi ce wannan suka yi, Ubangiji ya ce lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'taduna kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Yace Allah ya ce da Annabi Dawud alaihi ya gaya musu Allah ya tsine musu saboda wannan. Yace a sake aiko Annabi Isa alaihi sai a gaya musu Allah ya tsine musu saboda wannan. La yatanahawna an munkarin fa'alu. Wato nan a ka'idar larabci an ce la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana munkarin da suka aikata, ba wanda ya afku ba ne. La yatanahawna an munkarin badaratil bawajiru ala fi'lihi, duk abin da zai baya aikin ya gama kammala, to sun ki hanawa, to sai Allah ya la'ance su a wannan. Annabi alaihi yana kishin gide sai aga ya tashi zaune, ya san sai ce na rantse da Allah in kuka yi haka haka Allah zai muku. Assalamu alaikum. Na wai in mutum fatauci yake zai ci gaba da azumi? A ƙa'ida zai bar azumi. In ya bar azumi bai laifi ba, amma kuma zai iya yi azuminsa shi ma bai laifi ba, sai azuminsa. In tafiya za ta yi masa sauƙi zai iya yin azumin kuma yana tafiyar wannan zai yi. Amma idan yi azumin zai cutu ko zai galabaita, to wannan sai bar azumi. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala cewa da mu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora wa rai ba sai abin da yake ikonta. Shi kuma wus'un ba kai zaka fitar ba, shine zai fitar Allah. Saboda ya san zaka iya ɗaukan azumi, zaka iya yin azumi, jikinka zai iya karɓa.
To amma in tafiya ta kama ka, ya san wus'unka, ba dole ba ne ya karɓi wannan. Shi yasa ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. In ba a da lafiya wus'unka ba zai iya karɓa ba. In tafiya ta kama ka, naka shi yake haddade wus'u kuma shi yake baka uzuri. Saboda haka sai mutum ya sha azumin sa shikenan. Haka kuma idan mutum ya game da wata kishirwa mai ƙarfi wacce ta wuce ƙa'ida, yana nema ya halaka ana azumin, ko a cikin ɗakinsa yake sha ruwa, ba san me ya same shi ba. Daga bayan wataƙila a tambayi likitoci su faɗi me irin wannan, in akwai magani a bashi, in ya watsake shi kenan. Ana yin haka. Ko wani yanayi ya shigo a zo da wani zafi da ba saba samun irinsa ba, to shi ma in aka sami irin wannan mutum zai galabaita an yadda zai bar azumin, ko yana cikin yi sai a bashi. Wata shekara a nan ƙasar bana manta, ran wata Lahadi, shekarar na jin an samu shekara 30 da wani abu, a tun wajen 80 wani abu ne, bayan dai barin Shagarin mulki, a bayansa ne aka yi wannan abin, aka yi wani irin zafi a ƙasar nan. Akwai wani yana azumin ya galabaita, ya gigice, ya tafi wata rijiya zai sha ruwa, ko famfo ne a kasuwa irin ta mako ɗin nan. Sai kwa jama'a suka yi halin nasu, ka san jahili kaifi ɗaya ne, wai ba zai sha ruwa ba. Ya kana azumi zaka sha ruwa, kana babban mutum baligi? Yana ƙoƙarin zai sha, ku ƙyale ne, suka riƙe shi, sai faɗi ya mutu. Aka yi jungunjun, aka ce to ai kaga jahilci ya kashe shi. Wa ya ce muku tun da ko ga ya gigice ya galabaita yana so ya sha ruwa, ai ku za ku kawo masa ruwan da sauri ma, amma aka ririke shi aka hana shi sha. Shari'a ba ruwanta, ta sauƙaƙa mutane abubuwa, amma jahili sai je tsaurara. Kaga suka tsaurara suka kashe shi a kofi. To don haka ana iya sha. Ko direba ne ke sana'ar tuƙi daga wannan gari zuwa ga daga nan zuwa Abuja zuwa Lagos da sauransu, wannan shi ma zai iya shan azumi. In kuma yaga zai iya juriya haka shi kenan. Amma dai azumin ake. Abdullahi dan Ibn Mubarak an ce ai shi daga cikin hukuncin wannan ma ya roki Allah ya karɓi ransa, ya ce Allah ya janye shi daga al'umman nan akan matsalar azumi da ya ga ana duk ƙasar za ta ɗauka, duk ƙasar za ta ɗauka. Kuma Allah hore masa harshe mai hazaƙa da zalaƙa, in ya zo zai faɗi waƙa su baya jin ba wani gura-gura a ciki. Yewa sarkin Gasasina waƙa, wanda sarkin da kansa bai san lokacin da miƙe a fada bai masa jinjina, ya ce ka yanke harshen mawaƙa, ba mawaƙi a duniya sake min zuban da kai wannan. Domin ya ce da shi lillahi darru isabatin na damtuhum yawman bijil laqafi zamanil awwali wal khaliduna ganiyahum bi faqirihim wal mun'imuna ala da'ifil murmili bidul wujuhi karimatun ahsabuhum shumul unufi min ad-dirazil awwali. Wannan ita ce kalmar da ya faɗa masa, bidul wujuhi karimatun ahsabuhum, masu fara fuska da ka gansu fuskar su haske da alheri, tana nuna abin da yake zukatansu na kirki. Sannan nasabarsu mai girma ce, shimmul unufi min ad-dirazil awwali, su ne maɗaukaka, maɗaukakiya, ɗaukaka ta ƙarshe, kamar yanzu ka ce first class, su ne first class a duniya. Sai ce ka gama da ƙone mawaƙi, ba wanda zai sake gama abin da ya wuce wannan. To Hassanu yana cikin wannan ya ɗaukaka yana ta yi, sai Allah ya aiko annabi alaihi salam, annabi ya koma Madina alaihi salam. Mutan Makka suka rasa yadda su suka ga ya za su yi su samar da matsala. Akwai a Ashar Maimun, a Asha in yi waƙa shi ma haka take shiga ko ina, shi ake kiransa Sannajatul Arabi. Ran nan mutan Makka sai suka ji shi ta bayan gari a raƙumi yana tafiya, yana nabiyun ya rama la tarawna wa zikruhu agara la'amri fil biladi ma anjada alam tagtamil aynaka laylata armada wa bata kama bata sahidu kama musahada. Nabiyun ya rama la tarawna wa zikruhu agara la'amri fil biladi wa anjada. Sai suka ji da kunnan sai yana ce annabi ne, yana ganin abin da ba ku gani, Allah yana buɗa masa, al'amarinsa ya cika kwari ya cika tudu. Sai to wannan in ya je ya riske shi ya musulunta, to za mu ga tasko, domin musulunci zai ta yaɗuwa. Sai suka yi maza aka je wajen gari aka tare shi, aka ce ina za ka ne a Asha? Sai ce ai Madina za ne. Ina ya faɗi annabi alaihi, suka ce ai ka san ku abin da zai maka, Sai ban sani ba ce da ka je ka musulunta zai hana ka shan giya. Shi ko mai san shan giya ne. Sai firgita. Ce da za ka yi mana alkawari za mu baka raƙuma 100 ka koma gida in ya so baɗi kaji. Sai a sha yadda. Sai karɓi raƙumansa 100 ya koma gida. Yana zuwa rigarsa kafin ya sauka taguwarsa ta ranɗama shi da ƙasa ko shura bai ba, sai ya mutu. To shi Hassan radiyallahu anhu shi kuma da aka je yana Madina sai suka ɗauki kuɗi aka je aka same shi, sai aka bashi aka ce ga so ake yi wa Annabi alaihi zambo. Shi da bai ba ruwansa ba, ba sa hankalinsa aka bai je ma taɓa ganinsa bai ba. Shikenan Hassanu radiyallahu anhu sai ya tafi da sauri, daman dogo ne ko mai saurin tafiya, ya ɗauro zani haka irin futa ɗin nan ya ɗaura mai ruwan toka. Shikenan sai ya taho, dan ba sai na faɗa maka ranar da lokacin ba. Akwai da Annabi alaihi salam, shi ma akwai rigar da isa da irin rawanin da ya sa da hular da ya saka da zanin da ya ɗaura alisu da irin yanayin da yake zaune. Ya yi haka yana kallo, yana shigowa tagwai daga ido da zai ga Annabi sama sai faɗi, sai da ya suma. Ya ce bai taɓa tsammanin akwai makaluki irin wannan ba. Shi sa ya ce da shi, wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha'u. Tuni abu ya canja kafin ka ce ya musulunta. Daman yayi katari ya zo ya tara Annabi sai yana magana aljanna, shi kuma susiyarsa ce haka, in yana magana aljanna duk wanda ya shigo sai ya musulunta ko sai aljanna ta zama tasa. Yana cikin wannan da mutane takaitattu su ma ba sai na faɗi adadinsu ba, har adadin wanda suke gurin an san su suna gurin. Shi kawai ya zo ya gan shi haka shi kenan, yana ganin sa ya firgita ya suma. To shi ne ya faɗo na ce a sanin min kalam tara qaddu aini, mafi kyawun ka ido na ba taɓa ganin irinsa ba, wa ajmalu minka lam talidin nisa, wanda ya fi ka kyau mata ba taɓa haihuwarsa ba. Kulikita mubarra'a min kulli aibin, an halicce ka kubutacce daga dukkan lahani, duk wani aibi baka da shi. Ka annaka kar kulikita kama ta sha'u, kamar ka ce kai ka dinga gaya wa Allah ga yanda kake so a yi ka aka yi ka. To shine abin da Hassan ya faɗa. Su ko suna can gefe ɗaya ya dawo ya zo ga wanda yana zuwa ce ba ni ba ku. Ya musulunta shikenan goyi kuma zan yi duk abin da zan faranta masa yau a duniya shi nake so. Shi aka kuma daga nan aka fara aran gama da shi. Ya gaya mutanen Makka ya ce lisani sarim walla aiba fi wa bahari la tukaddiru dilawa, ina gaya muku daga yau an shiga yaƙin da ba lafawa. Ya gaya masa koce ba zan taɓa saurarawa kowa ba, haka ko aka yi. To wannan shine ma'anar shi wannan baitin. Annabi alayhi salam ai ba dan Allah ya tsara shi kan. Ka duba lokacin da je gidan Ummi Ma'abadin radiyallahu anha, da ya je kuma afuwa fa kuma na shiga wani abu da ya je shi ita ma shekararsa 53 a lokacin alayhi salam, kuma yayi tafiya ta kwana 6 a rana a cikin sahara. Duk abin da zai sa mutum ya canja ya wujiga wujiga an same shi. Amma da iji ya samu baiwa Allah nan alaihi salatu wassalam wa radiyallahu anha, to ita ma mutu ne kirki ce, tana da kyakkyawan hali. Ya tadda ita a haimata guda biyu, suka yi mata sallama, ta karɓe su hannu biyu, aka ce mana buƙatar nono, matafiya ne, zaman gurin istiraha ce, tuntuni suke da irin wannan. Sai ta ce babu. Haka da zai sai ce ga wata akuya can da nake hangowa wannan fa. Sai ta ce masa ai ba ta da lafiya, wuya ta sa ta ba za ta iya shiga cikin ayari ba. Sai ce mata ko za ki bani izini in tatsi nonanta? To a nan kirkinta ya fito. Inda ba mutu ne kirki ba ce sai ta ce na gaya maka ba ta lafiya za ka matsanta mu? Sai ta ce masa in kaga za ka iya tatsa na maka izini. Shikenan sai ce a kawo ta.
Ana kawo ta, daman ya iya kiwo alaihissalam, ba shi da bakunta akan dabbobi. Ana zuwa da ya shafa wayanta sai sambal taba, sai hantsa, sai ce kawo ƙwarya. Da ya riƙe ya iya tatsa, ya ɗaga kafar ya katsu ɗaya, biyu, uku, sai ƙwarya ta cika. Ta lokacin da sai da ya zare hannunsa haka ya janye janye, shi kenan alaihissalam. Da ya wannan sai ce mata sha, sai ta karɓa ta sha. Ya kalli yadda take sha, don mace san yadda ake shan nono ko shan ruwa watan da ba musulma ba ce. Sannan ya ƙare ya san karatu, ya gane inda take. Sannan sai kuma sannan aka fidda ita daga shakku. An san shakkun kuma sai ta ɗauka da fa'ida aka yi, amma ta sha ta ji nonon ne. Ta sha ta ji nonon ne. Sannan ya ce biyun su sha, da suka sha sai kuma karɓa ya sha. Sai ce a kawo babban masaki, shi ko nan ya tatsa, ya tatsa, ya tatsa wajen so 37, sai ƙwarya ta cika. Sai ce to ki je ki aji. To a lokacin ta ƙare masa kallo alaihi salam, tana zuwa ya gama abin da zai, domin tun kamar 11 rana ya shiga gidan, sai da ya kai ƙarfe 5 alaihi salam. Sannan ya fita, sai ya mata addu'a, yau mijin addu'a, shi mijin baya nan, sai ya masa addu'a. Sai na Abubakar ya ji irin addu'ar da yi, sai ya durƙusa ce ya Rasulullahi kaman irinta. Sai ya masa. Abdullahi ibn Urayqi sai ce ni ma kaman irinta. Sai ya masa alayhi salam. Sai suka tafi. Shi ko mijin yana dawowa da magariba, sai ya ga masaki fal da nono. Ya ce ai na kika samu wannan nono ana cikin wannan hali na kunci da fari, kuma dabbobinmu gaba ɗaya ba mai shayarwa. Sai ta ce marra alaina rajulun mubarakun, kalmar albarka, wani mutum ne mai albarka, ma'anarsa alherinsa ba shi da iyaka, shi ya wuce. Sai ce za ka sahibu Quraish, duk yadda aka yi dan uwan Quraisha ne da suke rigima da shi. Ya ce da ta sibhuli, su fanta mun shi. Sai ta ce farkon abin da zan fara gaya maka, ƙaramin kai bai aibata shi ba, babban ciki bai aibata shi ba. Ma'ana kansa daidaitacce ne, ba girma ba kankanta, sannan cikinsa da ƙirjinsa a shafa suke. Sannan ta ce a jikin fatarsa wada'a, akwai haske. Sannan fi ainihi da'ajun, idansa baƙin baƙi ne, farin fari ne. Sannan ga gashin gira ya zo kamar zai haɗe da juna. Sannan gashin idan cikakke ne. Sannan gemanyarsa cikakkiya ce. Sannan sai ta ce fi sautihi sahalun, muryarsa wata iri ce, ba irin siririya na ba kuma gwangwarangon, wata irin murya ce tsaka-tsaki. To da ta faɗi wannan sai ta ce wasimun ƙasimun, kyakkyawa ne, duk wanda igan shi a ido kowaye sai ya yi itirafi, ya yi ikirarin kyakkyawa ne. Wajen zubin halittar, kauri da tsawo, komai adira aka yi. Sannan abin da yake da launi an yi shi daidai, shine wasimun kasimun. Sannan sai ta ce masa huwa gusunun baina gusunaini, wato kamar ganye ne guda ɗaya a tsakanin ganyayyaki guda biyu. Sai ce huwa andaru salasa wa aqdaruha, ganyayyaki ne guda uku amma ya fi biyun kyau, ya fi su cika. Ta ce na ga abin mamaki, iza sakata alahul waqaru, in yi shuru sai ga nutsuwa ta rufe shi gaba ɗaya. Wa iza takallama alahul baha, in yi magana kuma sai kwarjini ya kama ka. Yace in ya umarci mutanen, in yana magana wa'annan biyun da suke tare da shi sai ga sun yi shiru. Sannan in ya ba da umarni sai ga nan da nan sun tashi sun aiwatar. Sai ta ce masa shi wannan bawan Allah yanda na gan shi, wato a ginin halittarsa Allah ya gine shi da kwarjini, baya buƙatar wani makamai ko wani soja da wane ne wani za a zo a kamba ma a firgita kowa. Shi da ka gan shi shi kaɗai gininsa ne ke tabbatar da wannan. Sai ce da kaga fuskarsa kuma, wato kaga fuskar mai alkhairi, babu alamun shari tare da shi ko ɗaya. Sai ce mata za ka sahibu Quraysh, wannan ba ma tantama dan uwan Quraysha ne suke rigima da shi, in Allah ya bani iko zan je in riske shi in bi shi. Shekararsa 53 da duk wannan wahala ma ka ga yadda ta gane kyansa, babu abin da ya aibata shi alayhi salam. To wannan shine abin da shi Hassani shi ma ya gani ya firgita shi ya faɗa. Dan ita baiwar Allah kusan ta kasa Annabi alaihi salam wajen gida bakwai. A wannan abin da faɗan da karatu za a yi za ka ga hawa hawa ta ware shi, ta ce zancen sama waccan muryar ta faɗa fi sautihi Sahalu, ta ce kalamuhu ba hazaru ba ne ba nazaru ba ne, fasul dalla dalla yake, babu siriri babu kuma ƙauro. Sannan in ka ga kalmominsa yadda ka san dutsen waya a jere haka kalmarsa take. Kaga ta gane irin lafazin maganarsa alayhi salam, ta gane irin rawan irin sautinsa yadda kaman sautinsa yake alayhi salam, ta gane ƙirar jikinsa haka alayhi salam, ta gane ɗabi'unsa cewa in yi shiru nutsuwa, in yi magana kwarjini. San ta ce gininsa ga baki ɗaya akan kwarjini aka gina shi. Sannan ka kalli fuskarsa lawajin, mace ba za ka ga alamun fushi ko ɗaura fuska wadda take nuna abin da ke zuciya ba. Wajen gida bakwai ta kasa su daban-daban. Mace ce wacce take ba karatu ce ko rubutu ba, amma saboda safa'i da Allah ya bata, Allah ya mata alfarma annabi shiga gidanta tana zuwa a lokacin duk ta fidda wa'annan abubuwa. Wajen siffa 30 ta faɗa, amma ka lissafa wajen gida bakwai ta raba shi alayhi salam. To wannan shine fassarar baitin yake faɗa. Muna fatan Allah maɗaukin sarki yanda muka tattauna magana ta annabi alayhi salamu a yanzu, to Allah ka yi mana katari kamar yadda ka yi wa Hassani katari, ka yi mana katari na ƙauna Allah subhanahu wataala, ka yi mana katari na ƙauna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi mana katari na ganin girman Allah subhanahu wataala, ka yi mana katari na ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi mana katari na tsoron Allah, ka yi mana katari na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi mana katari na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.